Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na Na Tafka Kuskure, wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Suna na Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. To idan mai sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda aka ɗauko amarya Safina aka shiga da ita cikin gida domin kai ta gun abbanta ya mata nasiha zuwa gidan miji. To a daidai nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Kai tsaye ɗakin abbanta aka kai ta wanda yake ciki, domin an faɗa mai za a tafi da Safina. Ita kaɗai aka bari da shi, tana durƙushe a gaban shi sanye cikin dogon farin hijabinta tana kuka. Abba ya gyara murya ya ce, "Safina, ki bar kukan nan haka, ki saurari nasihata mafi daraja da tsada daga mahaifinki, wanda rashin sauraron zai sa ki rasa abubuwa da dama a rayuwar." Ya dakata cak, kukan Safina ya ɗauke. Abba ya ci gaba da cewa, "Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Hakika yau ranar da amanar ki zai fita a hannunmu ya koma hannun mijinki. To nasihata a gare ki yata shine, na farko ki biyayya zuwa ga mijinki, ki kasance baiwa a gare shi, shi kuma ya zama miki uban gida. Ki bi shi sau da kafa domin aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Ya ke yata, kada ki zama mai bijirewa buƙatar mijinki a koda yaushe, ki kasance mai goya masa baya a duk abin da ya sa a gaba. Kada ki kasance mai gardama a gare shi, kuma kar ki kasance mai saurin fushi a gare shi. Ki koyi mu'amala da kowa, ki kyautata wa 'yan uwansa sai ke ma ki kyautata ma naki. Ki girmama abokiyar zamanki sai ita ma ta girmama ki, domin ke kika auren mata miji, kina ƙasa da ita. Sannan abu na ƙarshe, ki girmama mahaifiyarsa da kakarsa kamar yadda za ki girmama Safina. Ki ƙaunaci Safwan da duk abin da ya dangance shi. To in kika yi haka, kin rabauta duniya da lahira. Yata," ya faɗa muryarsa ta yi rauni. Safina ta fashi da kuka. Ta ce, "Insha Allahu Abba, na yi maka alkawarin ba za ka same ni mai saba umarninka ba Abba." Ya ce, "Na sani Safina, ba za ki bani kunya ba. Tashi a sada ki da ɗakin aurenki na har abada," ya faɗa yana miƙar da ita. Tana miƙewa ta rungume shi kam tana kuka. Hannunta ya kama ya sanya mata ƙaramin Alkur'ani izu 60 kafin ya kira Iyami ya ce su zo su fita da ita. Shi kanshi hawaye ne ya gangaro mai na rabuwa da yarsa mafi soyuwa a gare shi. Su iya suka ɓamɓare ta jikin Abba da ƙyar sun kusa fita, ya ɗaga murya cikin rauni ya ce, "Abin da na baki ki riƙe shi da kyau, duk halin kuncin da zaki shiga to kar ki manta da shi, domin shi ɗin haske da waraka ne ga duk wanda ya riƙe shi. Ku tafi, Ubangiji ya kai ku lafiya ya kuma sanya albarka a rayuwar aurenki." Yana gama faɗar haka juyawa hawaye sun gangaro masa. Haka aka fice da ita tana kuka gun Ummi aka kai ta, wanda tun shigowarsa take kuka. Ana ba ta haƙurin. Iya mace ce, "Zainabu, lokaci na tafiya, ki sa ma yarki albarka." Ummi ta ce cikin kuka tana dafa kan Safina da ke durƙushe gabanta, ta ce, "Duk nasiha da zan miki yan uwana da mahaifinki sun miki, ni dai abu ɗaya zan gaya miki, ki bi mijinki, ki mai biyayya. Sannan daga ƙarshe ki kasance mai tsafta da ƙamshi a koda yaushe, sannan ki girmama mahaifiyarsa da kakarsa. In kika kuskura kika saba masa Safina, ban yafe miki ba." Maman Aisha ta ce, "A sha maman Safina." Ummi ta tashi ta ɗago Safina ta rungume ta saka kankame juna. Ummi ta ce, "Ku tafi yata, ya sa gidanki kenan har mutuwa. Allah ya miki albarka, na yafe miki duniya da lahira." Allah sarki rayuwa, duk mai tausayi sai da yayi kwalla. Da ƙyar aka raba su, Ummi na kuka, Safina na yi haka, Usman da ƙyar aka ɓamɓare a jikin Safinar. Aka sanya ta cikin motar Tahir wadda Iyama da Inna Husai da maman Aisha suka sa ta a tsakiya. Sauran motocin kuma jama'a suka yi ta shiga. Hakika sun ba da kala domin kaf ɗinsu sun halarta, ba wanda aka bari gadin gida. Wan ƙarfe 4 daidai aka ɗau hanya, sai fatan Allah ya kai su lafiya. Ƙarfe 8:39 suka shigo Kaduna, domin dai ba a yi wani gudu ba, saboda doktor ya tsawatar da cewa kada a ja mai asarar da bai yi niyya ba.
Dole aka lallaba da su a hankali. Mai gadi na jin hon ya buɗe gate, motoci suka dinga sulaluwa ciki. Aiko kika ji guda na tashi, domin Hajiya Mama na jin hon ta yi waje. Matar Kawu Bala kuwa ta dinga sakin guda, abin sai wanda ya ji. Hajiya Mama ta buɗe murfin motar amarya, Iyama ta fito da ita. Hajiya Mama ta waiga ta ce, "Wai ina matan ne? Ban ji guda na tashi ba." Aikan Hajiya ta ce, "Me guda ta kace mai gidan." Gidan gabaki ɗaya ya hautsi ne da murnar isowar amarya. Hajiya ta riƙe amarya tana faɗin, "Aminiya, kin biya ni domin kin kawo min Safina har gida, ina ƙara godiya." Iya ta yi dariya ta ce, "Hajiya, duk mu gode wa Allah domin shine abin godiya." Hajiya Mama ta ce, "Haka ne kam, bari ta shiga sashen Hadiza kafin ta je barinta. Tako amarsu, kin zo gidan karamci, gidan mutunci da amana. Tako da bismillah amarya Safiyanu, tako da izinin Allah." Ai fa nan aka ɗausowa da guda ana yi har sashen su Moma. Ita dai Safina tana dunkule cikin hijabi tana kukan rabuwa da iyayenta. Sakina na ɗaki ta ji dirin motoci zuwa can kuma sai guda ta ko'ina. Ta ji abin ya wuce misali, shi yasa ta fito ta isa ga windon falo ta leƙa, ta ga tawaga guda, ga Hajiya Mama riƙe da wata alullube cikin hijabi ana ta guda, gabanta ya faɗin ras-ras lokaci na farko tare da rawan jiki a idanta. Aka wuce sashen su Moma, jikinta a sanyaye ta saki labule ta koma kan kujera ta faɗa yarab tana auna abubuwa a kwanyarta. Ta tuna kalaman dakto, "Kuɗinki ne, aure zan yi, na ba ki sai ra'ayinki." Ta tuna kuma abubuwan da ake ta yi daga jiya zuwa yau ana shagalin biki. Ta tuna sanda ta ji wata na cewa, "Barka da zuwa amarsu ta ango." Zuciyarta ta buga lokaci ɗaya tare da miƙewa tana dafe ƙirji ta ce a fili, "Kar je da gaske auren sa." Sai kuma ta koma ta zauna tana cewa, "Haba, ya ma za a yi Safuwan ya aure? Haba, na san waye Safuwan, mutum ne mai ra'ayin kanshi, mace fiye da ɗaya ba ta cikin tsarinsa." Dariya ta ce, "Haba, ni na sani." Kamar wata mahaukaciya ta jawo waya tana dannawa, amma abin mamaki kowane daƙiƙa zuciyarta na bugawa. Ta kasa da abin da kunnuwanta suka ji mata, ƙarfin hali kawai take. Su kuwa tawagar amarya suna shiga kai tsaye gaban Moma aka dire ta. Hajiya Mama ta ce, "Sa mata albarka da bakinki mai daraja." Moma ta yi murmushi ta dafa kan Safina da ke durƙushe gabanta cikin hijabi ta ce, "Ina miki barka da zuwa ya ke yata, Ubangiji ya sa albarka a rayuwar aurenku da Safuwan." Ta faɗa idanuwanta sun kawo ƙwalla a nata, ana ta amsawa da amin. Cikin tausayawa Hajiya Mama ta ce, "Bar kuka Hadiza, da izinin Allah Safina haske ce a gare mu." Iya mu ta amsa da insha Allahu Maryamu, sai an ce gwara da aka yi. Nan fa aka yi ta addu'an zaman lafiya a gare su gabaki ɗaya. Sai ga Hajiya Mama ta ɗauko turare ta hau fesa ma amarya, ana sakin kuɗa guri ya ɗausowa, kowa na faɗin alabar mana ke Hajiya Mama. Sun ɗan jima a sashen su Moma kafin Hajiya ta musu jagora zuwa sashen amarya. Suna tafi ana guda, Sakina na zaune ta ji hayaniyar na ta ƙaruwa kuma kamar sashen ta ake dosuwa. Tana cikin jin haka sai kuwa suka shigo. Hajiya Mama a gaba tana kwarara sallama, amarya da tawagarta suna baya. Sakina da ke riƙe da waya bata san lokacin da waya ta subuce ba, ta faɗi ƙasa. Dandanan ta miƙe ta yi tsaye, idanunta suka fito kwalo-kwalo, jikinta na rawa tana kallon jama'a da ke shigowa da guda. Bata gama mamaki ba ta ga Hajiya Mama ta nufi ɗayan bedroom ɗin da ke kusa da nata, ta samu kulli za ta buɗe. Sakina bakinta na rawa ta ce, "Na ce ba," ta faɗa murya na rawa. Hajiya ta dakata ta juyo tana kallon ta kan ta ce, "O, na manta, ya muku fara isa da ita gun uwar gida, ku miƙa amana yadda ake na al'ada," ta faɗa har da dariya. Iya mata ce, "Haka ne." Ta koja hannun Safina da ke riƙe da ƙawarta Aisha sai gaban Sakina da ke tsaye kamar mutum mutumi. Aka dukar da ita. Inna sai ce ta ce, "Uwar gida, ga amanar ƙanwar ki nan, ku haɗe kai ku zauna lafiya da juna, shine kwanciyar hankalin mijinku," ta faɗa tana kallon Sakina. Sakina ta zura ma Safina da ke durƙushe gabanta ido, tana so ta tabbatar da ba mafarki take ba. Ta karɓa, "Allah ya taya mu riƙewa, ku ƙarasa da ita ciki, kun san uwar gidan akwai mulki," ta faɗa har da shewa. Jikin wasu yayi sanyi domin sun ɗan fahimci cewa Sakina ba ta cikin hayyacinta. Haka suka miƙe suka ranka ya ɗakin Safina. Iyamu ta ce, "Ki shiga da ƙafar dama Safina, ki yi addu'ar mutuwa ce za ta fitar da ki." Gyaɗa mata kai Safina ta yi, hawaye na kwaranyo mata. Hajiya Mama da ta tsaya a baya sai da ta ga kowa ya shige, kana ta kalli Sakina da ke tsaye dafa da ƙirji ta ce, "A hayye, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya."
Na san kina tunanin mafarki kike yi ko? To ki buɗe idanunki da kyau, ba mafarki kike yi ba. Da gaske Safiyani ya yi aure da amaryarsa Safina, ita ce aka kawo ta yanzu. Wannan shine amsa abin da kika taɓa faɗa mun watannin baya. Kin manta ko? To bari in tuna miki. Kin ce in zan iya wa jika na maganin matsalarsa. Na ce miki ba da ikon yaye masa matsalarsa, amma ina da ikon kawo masa wacce za ta iya yaye masa. Hajiya Mama ta dakata kan ta ci gaba da cewa, to yau shine ya tabbata. Ni Maryama duk wanda ya ci tuwo da ni wallahi miya ya sha. Na san ko a haka na barki kin gane kuranki. Tana gama faɗar haka ta yi shige wata ɗakin Safina tana faɗin, ya ban ji guda na tashi bane, ku daina ɗaga ƙafafa. Ai Sakina lokaci ɗaya ta ji wani abu ya dira bisa ƙirjinta ya gangara har sassan jikinta. Ƙafafunta suka haurawa lokaci ɗaya ta zube a ƙasa tana dafe ƙirji cikin karaji ta ce, na shiga uku, na lalace ni Sakina. Aure, ta faɗa da ƙarfi. To da yake hayaniya ya yi yawa ba wanda ya ji ta, sai 'yan aikinta da ke kicin suka rugo suna tambaya lafiya. Abin mamaki Sakina ce ke hawaye idanu biyu tana girgiza kai ta ce, ne ba wallahi it can't happen. Kai haba, ba zai yiwu ba wallahi sam. Tana faɗa hawaye na kwaranyo mata masu zafi da raɗaɗi. So take ta ƙaryata abin da ta ji kuma ta gani, amma saboda dakiyar zuciya ta kasa yarda ɗin. Suna ta mata sannu ko kallon su bata yi ba. Ta miƙe da ƙyar tana dafa bango ta shige ɗaki tana faɗin, ina ne ba fo'e ba wallahi, ni ɗin kishiya tab wallahi ba dai ni ba. Tana faɗa ta buga kanta a garu ta fashe da kuka mai tsumare tana bubbuga hannunta a garu tana ta surutai, na shiga uku ni Sakina, kar dai a ce da gaske ne. Sai kuma ta yi shiru, sai can ta ce ko dai wasa ne, wani ne a dangin su ya aure. Sai kuma can ta ce to ai Hajiya ba za ta yi min ƙarya ba. Sai kuma can ta ce wallahi da gaske ne, wayyo ni Sakina na mutu na lalace. Ta faɗa tana sulalewa a ƙasa tana kuka mai cin rai. A ɗakin amarya kuwa ana taiba ɗakin sahiba yadda ya tsaru, kowa sai son albarka yake. Nan fa aka shiga shigowa da abinci kala-kala da abin sha, aka baje ana ɗibar girki ana hira. Safina dai ko kaɗan bata ci ba domin har yanzu kuka take, muryata ya dishe. Sai wuraren 11 suka baro sashen Safina, aka bar Safina da ƙawayenta, su kuma iyaye suka koma sashen su Moma. Su kuwa su Dr. Tahir suna ajiye tawagar amarya suka juya gidan su Tahir suka wuce domin can suke, kuma can suka iske ango na jiran dawowarsu. Sun tabbatar mai da amarya ta iso cikin aminci da salama. Ajiyar zuciya ya sauke kan ya ce, ina ta kiran wayarta tana ringing but no answer. Tahir ne ya ce to sai kai haƙuri gobe in mun kai ka, domin amarya har muka zo kuka take. Kuka? Safwan ya faɗa ya nuna damuwa. Tahir ya ce eh, kukan rabuwa da gida mana. Dr. Safwan ya koma ya kwanta yana cewa Allah ya sa ta bar kukan nan, kwas bani son ciwon kai ya kama min ita. Shekewa suka yi da dariya. Gaddafi ya ce shege nawa, kar ka wani damu, gobe za ka fanshi, ka ji abokina. Ƙara fashewa suka yi da dariya, shi kuwa banza yi da su, kusan kwana suka yi suna mai shaƙiyanci. A ɓangaren su Hajiya Mama sun kwana cikin farin ciki da annashuwa, haka ɓangaren ango da abokansa. Ɓangaren amarya ma sai dai mu ce alhamdulillah, domin kowa ya kwana cikin murna. Safina ce ta kwana da ciwon kai saboda kukan da ta sha. Ɓangaren Sakina kuwa kwanan zaune ta domin bacci sai da kwanciyar hankali. Balle ta kira Hajiya Kari. A idanunta aka kira sallah asuba, idanunta sun yi ja sun kumbura saboda kuka. Ana shiga sallah asuba ta zare ki ɗin mota, ko mayafi bata sa ba, ta fice tana jin hayaniya ɗakin amarya, amma ko kallon gurin bata yi ba. Ta fice da sauri, motarta ta faɗa ta bata wuta. A fusace take danna hon. Habu mai gadi da ke sallah sai da ya sallame, ai yana ganin Sakina kamar mahaukaciya, yayi saurin buɗe mata ta fice da wani mahaukacin gudu. Tsayayye yana dafe kai kafin ya rufe, ya koma ya ƙarata da sallah. Katsina ta nufa da asubahin nan tana ta zuga gudu a hanya domin san bata cikin hayyacinta. Ita dai burinta ta isa ga mahaifiyarta ko ta faɗa mata cewa ƙarya ne Safuwan bai yi aure ba. Ko da gari ya waye ba wanda ya bi ta kan Sakina balle ya san bata nan. Abin kari mai rai da lafiya aka yi ma bakin Zurmi da ƙyar Inna sai ta matsa masa Safina ta ci abinci ta sha magani ta kwanta don ta huta. Ƙarfe 2 na yi masu kiɗan ƙwarya da Hajiya ta hayo suka iso, tuni suka baje a tsakar gida suka fara sakin kiɗa. Nan wuri ya hautsi ne. Hajiya Mama ta shige fili tana tiƙar rawa, ana ta mata manni, ta yi shar cikin leshinta. Yan Zurmi sun ga rawar banjo.
Ai Hajiya ta cashe iya cashewa. Moma na gefe tana dariya domin ta san yau ranar farin cikin Hajiya. Safina da Aisha kaɗai aka bari a ɗaki, su kuwa sauran suna wurin kiɗan ƙwarya. Ana cikin kiɗan ne sai ga mota Dr. Safwan ta sawo kai cikin gidan, shi da Tahir, wanda tun da suka doso gate ɗin gidan suka ji kiɗa na tashi. Da mamaki Dr. Safwan ya buɗe murfin mota ya fito, wuri ko ya ɗau sowon, ga ango nan, ga ango nan. Jin haka yasa Hajiya Mama ta fito cikin fili ta nufi Safwan tana mai dariya. Tana isa kusa da shi ta riƙo shi tana faɗin, "Oyoyo Safiyanu, angon Safinatu, barka da zuwa." Tana faɗar haka tana jansa zuwa filin rawa. Jama'a na ta rangada guda. Suna isa tsakiyar fili ta ce a canza salon kiɗa, ga ango ya shigo fili baki. Safuwan ya sake kan yi magana sun fara kiɗan ƙwarya, su ko suna ta faman kiɗa suna kiran sunan shi da Safina. Hajiya Mama ta riƙe shi tana rausaya, shi dai binta kawai yake guri ya ɗau ihu da suwa. Shi kuwa Tahir manni ya hau zuba musu, yana yi yana ɗaukar su bidiyo ana tafi. Kai, yan kiɗa sun kwashi naira. Da ƙyar Safuwan ya yakice ya fice a filin, yana zufa yana jinjina ma Hajiya Mama. Sai la'asar aka gama kiɗa suka tafi suna godiya da tarin alkhairin da suka samu. Su ma 'yan biki suka fara shirin komawa. 'Yan Zurmi mota guda Safuwan ya samu aka mai da su bayan Safina ta sha kuka rabuwa da 'yan uwanta da ƙawarta Aisha. Safuwan ya cika su da kuɗi, ita kuma Moma da Hajiya Mama sun cika su da abin biki. Sun koma suna labarta karamcin da 'yan Kaduna suka yi musu. 'Yan Safana kaɗai suka rage, sai gobe za su tafi. Safina Moma ta riƙo ta tun bayan tafiyar 'yan Zurmi suka shiga, ta kai ta har ɗakinta tana riƙe da Adil. Safina ta sa hannu ta amshe shi, bai mata ƙiuya ba, ya koje gunta ta tsira masa ido, ƙaunar shi na ratsa ta, shi ma ita yake kallo yana ta mata dariya, ita ma bata sassar da ta yi dariyar ba, ga guntun hawaye a idanta. Ƙarfe 7:30 Sakina ta isa gida saboda ta yi gudu a hanya sosai. Shi kanshi mai gadin gidan nasu sai da ya firgita da irin hon ɗin da Sakina ta dinga saki. Shi ya fito da kwamishinan daga ɗaki, wanda ya ji abun ya wuce misali. Yana saukowa falo ya ci karo da Sakina wurjanjan ba ko mayafi kamar mahaukaciya tana kiran, "Hajiya, Hajiya, Safuwan ya kashe ni." Kwamishina ya daka mata tsawa ya ce, "Ke Sakina!" Ya faɗa yana saukowa daga saman bene. Hajiya Kare da ke ɗaki ta ji kamar muryar Sakina na kiranta, kuma ta ji muryar kwamishina. Ai da hanzari ta sauko ƙasa, zani na neman faɗuwa. Abin da ta gani ne ya kusa sa ta faɗuwa. Sakina ce durƙushe tana gabzar kuka, ga kwamishina yana ta tambayar ta, ta haƙi magana. Ai da sauri Hajiya Kare ta ƙarasa tana faɗin, "Na shiga uku ne Karima." Sakina, lafiya? Me ke faruwa ne? Ta faɗa tana riƙo ta. Ai da gudu Sakina ta faɗa jikin Hajiya Kare tana faɗin, "Hajiya, Safuwan ya cuce ni, ya ci amanata, ya min kishiya." Ta faɗa tana fashewa da wani kuka. Hajiya Kare ta zabura kamar ta ga abin tsoro, ta ce tana dafa ƙirji, "Na shiga uku, wani Safuwan ɗin ne ya aure?" Ta faɗa tana kallon Sakina. Sakina ta ce cikin kuka, "Hajiya, aure da kika sani, Safuwan kishiya ya min, ban sani ba." Hajiya Kare ta ce, "Kan bala'i, amma Safuwan an yi tsinanne wallahi." "Ki ce tsinanniya mara tunani," kwamishina ya faɗa ransa a ɓaci. Hajiya Kari ta yi zuru tana kallon kwamishina kan ta ce, "Ni ce tsinanniya, Kabiru?" Ya ce, "Ƙwarai ke ce, in ban da rashin ilimi mutum ya yi aure ki ce masa tsinanne?" Sakina ta shanye kukanta, hawaye dai bai daina zuba ba. Hajiya Kare ta yi tsam kawai tana kallon ikon Allah. Ya juya ga Sakina yana faɗin, "Ke shashasha mara tunani, dan ubanki me na faɗa miki kwanaki?" Ya faɗa rai ɓaci. Sakina ta ce murya na rawa, "Ka ce kar na sake dawowa gida da sunan an min wani abu." Ya ce, "To me ya zo da ke?" Ta ce, "Daddy, amana ta fa ya ce ya yi aure, ban sani ba." Kwamishina ya ce, "Ungwana ki." Ya mata da kuwa kan ya ce, "Dan gidanku ke amana sa nawa kika ci? To billahi azim kika kuskura kika kaso aurenki, na rantse sai dai ki nemi wani uban ba ni ba." Ya faɗa da kakkausan murya. Hajiya Kari da ta daskare tun ɗazu ta ce, "Haba Alhaji, a cuci yarinya sannan ka hana ta yin kuka? Ga ɗan iska can." "Shut up!" Ya katse ta da tsawa kan ya ce, "Na rantse Karima, kika ƙara samun baki sai na ci mutuncinki." Hajiya Kari ta riƙe baki kawai ta yi tsuru saboda ganin yadda kwamishina ke huci. Ya juya zai wuce ya ce, "Ba wata taɓa min yaji a gidana sai ke, saboda ke ce baki ɗauki aurenki da daraja ba. Wallahi saboda abun kunyan da kike yi gidan mijinki, kunyan yaron nan nake ji duk sanda ya kira ni. To ki buɗe kunnen da kyau ki ji ni, ki jira ni yanzu zan shirya mu je na mai da ke. Wallahi tallahi Allah ɗaya, ko in kika sake kika kashe aurenki sai kin gane kuranki, sakarya wacce bata san me yake mata ciwo ba."
Yana faɗan haka ya haura sama. Sakina ta fashe da kuka ta ce, "Hajiya, ki taimake ni kada Daddy ya maida ni. Wallahi ba zan juri ganin Safwan da wata mace ba." Hajiya Kare ta jawo ta jikinta ta ce, "Bar kukan nan Sakina, kada ki sa ni ma na hauyi fa. Kin manta ke ce Sakinan nan mai aji da kwalliya da dakiyar zuciya?" Sakina ta ƙara fashewa da kuka tana jin zuciyarta ta kusa bugawa kamar za ta mutu. Kan Hajiya Kare ta samu zarafin magana, kwamishina ya fito cikin shirin shi, shadda har babbar riga, ya ce, "Oya, taso mu tafi. Ke Karima, sa mata mayafi, ba zan mai da ke a haka ba." Sumsum ta shiga ɗaki ta ɗauko mata ta yafa mata. Sakina na hawaye ta fice. Hajiya Kare ta ce, "Alhaji." Ya waigo ya ce, "Baki ji ba kenan." Jin haka ya sa ta yi shiru har suka fice. Sunusi direba ya tuƙa su suka kama hanyar Kaduna. Hajiya Kare ta yi tsuru zaune a falo kan ta ce, "Komai ya dagule mu lokaci ɗaya, na shiga uku ne Karimatu." To mai sauraro, a nan ne za mu dakata cikin littafin Na Tafka Kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku, saboda haka sai ku biyo mu don jin daga inda za mu ɗora a cikin shiri na gaba.